Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, wato Janaral Abdurrahman Tchiani, yana ci gaba da ganawa da al'ummomi mabambanta, inda a wannan lokaci ya gana da 'yan bori ko a ce bokaye na ƙasa ta domin ta yanayin ta yadda za su iya ba da nasu gudunmawar a ƙasa. Shugaban na bokaye ya bayyana cewa sun zo fadan shugaban ƙasa ne domin su jaddada goyon bayansu da kuma suna kishin ƙasarsu. Tabbas za su gudanar da duk wani abu da zai kare ƙasarsu, sannan kuma ba za su bari a cutar da ƙasar tasu ba. Shugaban na bokaye ya ce suna gudanar da ayyuka irin na ayyukansu wajen ta yadda za su iya tallafa ma ƙasar tasu da kuma wayar da kan al'umman ta yadda su ma za su taimaka ma ƙasar tasu. A dai yadda aka sani ne, shugaban Majalisar Ceton Ƙasar, wato Janaral Abdurrahman Tchiani, yana ci gaba da ganawa da mutane mabambanta, inda aka ji ya zauna da malamai na addinin Musulunci, daga bisani ya zo ya zauna da kuma malamai na ɓangaren addinin Kiristanci, inda kuma ya zauna da sarakunan ƙasa wacce wanda ya zauna suka kuma tattauna muhimman batutuwa da su. Sai gashi a wannan karo an ji ya zauna da ƙungiyar bokaye na ƙasa, inda ya zauna da su ya ji koke-kokensu da kuma wata irin hanya suke bi wurin tallafa ma ƙasar tasu a ta fuskansu. Ya kuma ci gaba da zama da mutane mabambanta a fadarsa da al'ummomi domin ganin ta yadda za a ciyar da ƙasar gaba. Kamar yadda ya yi bayani, ƙofarsa a buɗe take ga dukkanin wasu ƙungiyoyi da ma'aikatu ta fuskan da za a ciyar da ƙasar tasu gaba. Bokaye dai da 'yan bori sun nuna murnansu da nuna yadda aka san da su a ƙasa, hakan ya yi musu matuƙar daɗi, da kuma sun bayyana cewa za su ba da nasu cikakken gudunmuwar da zai taimake.